Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Ammasko Radio a cikin wani sabon shirin na rikicin duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali da shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu na an zaka an samu tabbacin mutuwar kimanin mutane 10 sakamakon wani taho magaman motoci da ya faru tsakanin jihar Yobe da jihar Maiduguri. Haka zalika idan kuna bi da mu a cikin rahoton muna aikicin biri an ci dila. A yanzu haka dai ana ci gaba da sato kasa katse tsakanin wasu daga cikin magidantan da suke gudun haihuwa da ma matan da suke kallon magidantan su na yi musu gegeduwa babu gaira babu dalili.
Ban ji bani son ta ba sai da abin ya kawo gargara. In ba kana da kuɗi ba, yaron yanzu ba ta kai yake ba, kai ka haife shi amma wallahi ba ta kai yake.
Waɗanda za su yi aure sai su ɗibi shekara 3, shekara 4, har 2 ma ba su haihu ba. Sai na ce to irin waɗannan da ke wannan, sai dai kila irin waɗanda sun yi aure ne wani wuri sun fito suna da wasu 'ya'yan wani wuri sai su zo su yi.
Haka zalika idan kuna biye da mu a cikin shirin za ku ji da ake zargin wasu mayaƙan Boko Haram da sace wani kwale-kwale a can jihar Borno. To waɗannan da masu katattun rahotanni na nan tafa a cikin shirin da ma yadda masana sai da kayan marmari a can kudancin ƙasar nan suka sassauta farashin kayayyakin saboda gabatowa azumin watan Ramadana. Sai ku biyo mu. To masu sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma kai tsaye za mu ta babban rahoton mu na ina muka dosa, domin ku rahotanni suka bayyana ce kimanin mutane 10 ne suka ce gagarin kunan sakamakon hadarin mota na taho mu gama da ya gudana tsakanin hanyar Damaturin jihar Borno zuwa jihar Yobe. Hadarin da ya jakata kimanin mutane uku ya auki ne dab da shingen binciken ababen hawa da jami'an tsaro suke gudanarwa a hanyar. Wakiliyarmu Bilkisa Abdullahi Masu za ta rore mana zare da abawa.
Rahotanni sun bayyana cewar hadarin dai ya auku ne yayin da wata motar da kaya makare da siminti ta kundin bala ta fada wani rami. Wata bajiya ta ce fasinjoji 13 ne a cikin motar, wanda 10 daga ciki suka riga mu gidan gaskiya nan take, yayin da kuma ragowar ukun suka jikkata. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Yobe, SP Dungus Abdulkarim, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an kai waɗanda suka jikkata zuwa asibitin ƙwararru da ke Damaturu domin ba su kulawar gaggawa. A cewar sa, binciken da aka gudanar ya gano cewar tsinkewar birki ne ya haddasa aukuwa hadarin, wanda kuma ya hada da wata ƙaramin mota kirar Sharon. Hadarin dai wanda ya jikkata mutum uku ya auku ne a shingen binciken ababen hawa da jami'an tsaro suka kafa a daidai garin Warsala. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana cewar hadarin dai ya yi matuƙar tayar da hankalin al'ummar gurin, wanda ya haddasa fargaba a zukatan al'ummar jihar. To, dama masu iya magana kan ce idan ajali ya zo za a tafi ko ba ciwo. Bilkisu Abdullahi Masu Bichi, rikicin duniya.
To ai Bilkisu, an ce daman ajale ya kira tabbas ko babu ciwo sai an je. Ana ci gaba da sato kasa katse tsakanin magidantan da suka ɗauki matakin ganin cewa sun dakatar da haihuwa, kama daga waɗanda suka sami 'ya'ya har ma da waɗanda suke sa ran sami 'ya'yan a nan gaba. A tattauna da muka yi da mabambanta magidanta sun bayyana ra'ayoyinsu, dalilan da ya sanya suka dakatar da haihuwa kacokan, wanda wasu suke bayyana dalilai ciki har da matsin tattalin arziki da ake fama da shi, a inda wasu kuma ke bayyana cewa ba samun 'ya'yan kaɗai shine abin dubawa ba, hatta tarbiyyarsu da kulawarsu da ma da za su gudanar da karatunsu shine abin dubawa, domin a cewar su da haihuwar yuyuyu gwanda ɗaya kwakwara.
Eh, to gaskiya wannan abu ne da ya sa a zuciya na tun farko, to kuma daga cikin rayuwar tsarin abin da rayuwa na sai aka kuma sa na tsinci kaina matsayin mai mata biyu, to sai kuma abin ya ƙara zama a zuciya lallai ya kamata in takaita ne. To yanzu haka ko gida tana da yara huɗu, amarya kuma tana da biyu, amma a gaskiya abin yana da ra'ayin a zuciya na, amma musamman dai zamanin da muka ciki yanzu nan, idan ka duba yanayin da ake ciki yanzu, gaskiya ya kamata a ce mun ba iyalanmu ilimi fiye da yadda ya kamata, fiye da yadda iyayenmu suka ba mu a baya.
Kana wanda na haifa ni ne na haifai, ba nawa ba ko na kane 31. To amma ban ji ba ni son ta ba sai da abin ya kawo gargara.
In ba kana da kuɗi ba, yaron yanzu ba ta kai yake ba, kai ka haife shi amma wallahi ba ta kai yake. Tunda ai shi gida sai kana da shi yake rikuwa, idan ba ka da shi bai rikuwa da 'ya'yanka da matanka, wallahi da ba su kanka in ba kawai ka zame masu dole ne kai sa haife su, babu yadda za su yi. To shi ya sanya ni ce ni dai kan gaskiya ba ni son ta kai ta isa. Kuma yanzu haka magana da nake maka, ina da wadda ba ta da tako ɗaya cikin matana.
To su ma ɓangaren mata na da abin faɗi dangane da wannan al'amari da suke kallon maza a matsayin wanda suke ɗaukan matakin ba tare da sanin halin da matan suke shiga ba, kama daga irin illar da ke tattare da amfani da ƙwayoyin da suke hana haihuwa da ma halin da matan suke shiga a fannoni daban-daban, musamman musgunawa da rashin kyautatawa da suke zargin wasu daga cikin magidantan na yi, musamman idan mace na haihuwa.
Bai samu zuwa ba har yan uwa dai na makwabta suka ɗauke ni zuwa asibiti, aka ce za a sa man jini. Sai aka samu lokaci da dama haka sai shi namijin ya fita. Mijin da zuwa ma bai ma ko ga yaran ba haka sai ya fita. Tun da ya fita bai dawo ba har aka sallame mu asibiti muka dawo gida bai zo ba har ranar 7 dai. To yan uwana sai suka neme shi, yaran ma gabaki ɗaya ma bai taɓa sa idon shi ba. Yan uwana suka ce to bai kamata mu yi zama da shi ba, gara mu bar gida. An yi suna bai ma zo ba. Yan uwana suka yi taron suna haka sai aka dawo da ni garinmu. Sai ni da na zo sai na sami wannan abin. To tunda na samu kuma sai ya fita harka na, sai ya koma kan ita amarya. Kuma ni bai gaya min akan baya son aihuwan ba. A lokacin da na samu cikin abina yana zuwa kowanne kwana biyu yake bamu, yana gidan uwar gida yana gida na duka, har lokacin haihuwa da ya zo. Tun da na aihu shi ne ya fita harka na gabaki ɗaya. Wallahi bai taɓa faɗa min ba, saboda tun da na aiki yaran ne gabaki ɗaya ya daina kula ni gaba ɗaya. Yaran ma bai taɓa ganin su ba. A yanzu haka ma ko da dan bashi yaran tsakanin shi ya ga su yanzu nan bai taɓa san su ba. Kuma gashi wurin yanzu ne shekaran su 2 kenan da wata 3 inda za mu yi tsakanin mu da shi ko ba, saboda babana gaskiya ya tsufa, yan uwa ne muke yi da su. To yan uwan ma dai sun yi ido, yanzu ne ni nake jira ya zo ban takarda, bai zo ba. Ni kuma ina son kai karan shi ban kai ba. Yan uwa suka ce mu daina, kar mu kai kara tunda akwai tsakani tare da ni da su.
An sha dai jiyo yadda ake kai ruwa tsakanin magidanta maza da mata dangane da dambarwa haihuwa, lamarin da a wasu lokutan kan dangana ga kuleman ta sabo.
Ko a addini ka yi ƙoƙari ka ba wa 'ya'yanka ilimi, ka tarbiyyantar da su. Sai ya ce to ke yanzu misali ya kike gani irin kuma matan da ke yin aure, na ga yanzu an waye da yawa, zaki ga waɗanda za su yi aure sai su ɗibi shekara 3, shekara 4, har 2 ma ba su haihu ba. Sai na ce to irin waɗannan da ke wannan sai dai kila irin waɗanda sun yi aure ne wani wuri sun fito suna da wasu 'ya'yan wani wuri sai su zo su yi. To su wannan gaskiya ko su suna kuskure, ai ko ba su dai kamar shekara 1, amma a ce baka taɓa haihuwa ba sannan zaka zo ka yi wannan, ai kuskure ne. Da ya ga ya fahimci abin, ban fahimci abin da yake nufi ba ga wannan lokacin, kuma bai min magana ba, ya dai yi wannan. Sai da aka ɗibi kuma ɗan lokaci an sa lokacin aure, duka duka lokacin auren bai wuce wata 1 ba har ya kawo lefen shi. Sai yake ce mini to yanzu shi abin da yake so, magana ta gaskiya, yana da 'ya'ya, sannan kuma yanzu 'ya'yan da ke gare shi 'ya'yan shi sun kai 8. To yanzu shi abin da yake so, shi duk abin da nake so in faɗi komai nake so ya alƙawarin zai yi min, sannan kuma lalle daga matar shi sai ni ya alƙawarin zai zauna da mu har abada. Amma dai akwai abin da yake so ya gaya mini, yana so idan an yi aure in bari kar in haihu sai an yi shekara 1 sannan in samu ciki, kafin zuwa shekara 2 sannan sai in haihu, ai ya fi sauƙi. Sai na ce mai ni kam wannan magana ta gaskiya ba zan yi maka wannan alƙawari ba. Sai ya ce a'a, shi abin da fa yake so yanzu gashi an canza mai wurin aiki, ba zai yi yanzu gashi auren nan an sa shi da zuwan shi inda zai je a ce ya aure kuma matar shi ta zo ta yi ciki kuma kafin shekara 1 ta zo gida haihuwa baya da wata mata a can, kuma ba zai je da uwar gidan shi ba, sannan yana da yara. Don haka shi gaskiya yanzu magana gaskiya abin da yake so kenan, in yi in roba zan sa in sa yanzu ai an riga an waye, in ma wata nake kamata ma in sa ta shekara 3, ko su iyaye na wahalar da suka yi sun huta, in duba cewa mahaifiyata iya wahalar da take yi ai ita ma tana sararawa.
To a nan ko ana zargin wasu daga cikin mayaƙan Boko Haram da cewa sun ƙwace kwale-kwalen masunta guda 8. Wannan lamari da ya faru ne a can Doron Baga da ke karamar hukumar Kukawa a jihar Borno. Lamarin ya faru ne da yammacin ranar Asabar din da ta gabata da ke da tazarar kilomita 4 daga garin Doron Baga, a cewa wata majiya da ta nemi a saka ya sunanta.
'Yan ta'addar ɗauke da muggan makamai da ba a tabbatar da adadinsu ba sun mamaye ƙauyukan inda suka farwa al'ummar yankin, wanda ganin hakan ya saya masunta suka bar jiragen tare da ranta a nakare. A cewa al'ummar yankin, sun buƙaci gwamnati ta kawo musu ɗaukin gaggawa, musamman irin halin da suke ciki na farmakin 'yan tayar da ƙayar bayan da suke zuwa musu babu gairi babu dalili. To a da masu magana da cewa duk girman gona tabbas akwai kunyar ƙarshe. To idan muka je a can jihar Oyo da ke kudancin ƙasar nan kuwa, a yanzu haka 'yan kasuwar da ke sai da kayan marmari a jihar sun ce nan ba da daɗewa ba za su zabtare farashin kayayyakin marmari, wanda hakan na da nasaba da gabatowa azumin watan Ramadana. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton wakilin Mirabet Abdurrahman Hassan. To ai biya dama an ce kowa ya gyara ya sani, tabbas in ma ya bata ya sani. To a daidai lokacin da waɗannan masu na kai marmarin ke ƙoƙarin zabtare domin gabatar watan azumin Ramadana, a nan jihar Kano manoman rani ne ke kokawa da suka buƙaci gwamnatin jihar Kano ta kawo musu ɗaukin gaggawa sakamakon asarar da manoma tattasai da tumatir suka samu a wannan shekarar. Manoman sun bayyana cewa a wannan shekara an samu gagarumin asara, wanda hakan na da nasaba da irin tsutsotsi da ƙwarin da suka farwa amfanin gona, musamman kayan da aka noma a lokacin bazara.
Sunana Murtala Isa, kuma ina zaune a nan garin Ƙarfi, ƙaramar hukumar Kura. Farko dai sana'ata kusan zan iya cewa noma ne da kuma kasuwanci na harkar shinkafa. Amma dai ni ne ciyaman 'yan shinkafa na garin Ƙarfi a yanzu insha Allah. So matsalolin noman rani kusan zan iya cewa a wannan shekarar kamar ya ɗan sha bambama da sauran shekaru, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗan jarrabi manoma da wasu cututtuka na amfanin gona, musamman abin da ya shafi tattasai da kuma yalo da shi kansa tumatir ɗin ma duka. Kaman ɓangaren shi tattasai, akwai wani ciwo da mu muke ce mishi darɓa. Wannan gaskiya ya zama kusan an jima ba ana samu ɗaiɗaiku a sauran shekaru, amma dai ba an jima ba taɓa ganin irin wannan na wannan shekarar ba, domin da yawa manoman tattasai wasu sun asara ta ɗaruruwan kuɗaɗe, domin a kowanne ma kwata-kwata abin da ya samu ko da kuɗin da ya kashe na iri ma ba zai iya maiwa ba. Ɓangaren zan iya magana akan ɓangaren da nake, zai a iya samun tasgaro wajen samun wadatar kayan miya, musamman abin da ya shafi tattasai. Duk da shi tumatir tasa da ɗan sauƙi, shi matsalarsa ta wata ciwo da muke ce masa tsutsa, shi kuma dan zaka samu shi kuma sai a je gonar kusan kwando 10 aka ɗiba, sai ga kusan uku ko biyu a ciki duka ya lalace, sai dai manomi ya zubar. Amma dai musamman tattasai gaskiya za a iya samun ƙarancin sa a wannan azumin, domin matsalar da aka samu ta ita wannan cuta da ta wannan da ta sha kan manoma, sun kasa ma magance ta gaskiya. So duk shekara ana samun irin wannan cutar da ake ce mata darba kamar, amma dai an fi samu yayin da aka samu buɗewar rana. Amma dai bana kusan tun da ya faru, magana ta gaskiya akan haka ya faru. Kamar shi ɓangaren haka shi ma yalo din, shi ma bana kusan ba ni kusan zan iya cewa ma a harkar noma musamman shi yalo ba a taba ganin shi ma irin wannan shekara ba, inda akwai wallahi mutanen da ko ɗiba ma ba su yi ba kwata-kwata ko so ɗaya, sai dai su sayarwa da shanu su cinye ko a sare shi yanzu a yi wani amfani a wani a gurin, saboda kwata-kwata wannan darbar ta zo. Akwai wanda yake yin feshi ma kullum sai ya yi feshi saboda ya tsira daga wannan matsala, amma dai bai samu kai ga ciwo wallahi. Da yawa da amfani ya tashi daga aiki. Ba kamar kowace shekara ba a wannan wata azumin Ramadan da yake fuskantowa, kamar yadda aka saba ganin tashin farashi na kayan abinci, a bana insha Allah wannan shekarar gaskiya akwai sauƙi, domin farashin ya sauka gaskiya ba kamar yadda aka saba ba, kamar ma ce ba kamar a kwanakin baya ba, an samu ragi sosai ma kuwa. To a mu dai daga ɓangaren mu a matsayin mu na musulmai wanda mun san Allah shi ke kaddara al'amura su a raha ko tashin farashi, amma iya cewa wannan daga ciki dai akwai addu'o'in da mutane suka daɗe suna yi na neman sauƙi, wanda an samu yanayi wani iri a ƙasa na wanda mutane suna ta addu'o'i Allah ya kawo mana sassauci. To mu dai muna ganin dai a matsayin mu na 'yan kasuwa wanda ba za mu iya dora alhakin abun akan cewa wani ɓangare ne ba ko wani abu ne ya faru, illa muna gani kamar dai a addu'o'in da mutane suka yi ta na neman ɗauki daga Allah Maɗaukakin Sarki shine yasa ake samun wannan saukar farashin da kayan abinci yake insha Allah.
A gefe guda manoman na kallon sakacin gwamnati na rashin sanya idanu dangane da halin da manoma suke ciki, wanda a ce wasu matuƙar da gwamnati ta sanya hannu dumu-dumu akan wani al'amari, la shakka kafin a kai ga wannan mataki za a samu bakin matsalar, kamar yadda shugaban manoman ya bayyana mana.
Kamar na sani a sani na akwai ma'aikatan gona, ya kamata ba ofis ya kamata kawai su dinga zama ba, a samar da wani tsari da kyakkyawar alaka tsakanin manoma da su da za su dinga shiga gonaki suna tun daga farkon fara amfani har zuwa girbi, suna ganin cututtukan nan wasu sababbi ne suka shigo, wasu kuma dama an san da su. To ya za a yi idan aka ga cuta sabuwa ce, a yi maza ɗauka a je a ga masana su bincike a kai a ga menene magunguna. Dan ni daga kallo na akwai za ka ga muna ta amfani da magunguna na feshi wanda ya zama kaman sai ka ga wannan kamfani yawo magani sai an samu karɓuwa ana magance cututtukan amfanin gona, a shekara ɗaya biyu sai ka ga wannan maganin ya bijire, cutar ta bijirewa magani. Sai ka ga to anya kamar su kamfanonin kamar sun mai da mu wani gurin tatsa ne, ma'ana.
Na ƙarfin ko chemical ɗin da ake amfani da shi ko ana yi ne don neman kuɗi, ba wai don a ringa tafiyar da cutar tafiya ta dindindin ba. Wannan zai sa zaka ga maganin ana saya kuma ana feshin, amma kuma gaskiya cututtukan sun bijirewa su wannan, musamman na tsutsa ɗin nan tumatir. Abin mamaki, zaka ga za a fesa maganin ƙwaro akan tsutsa kuma ta fito tana ci gaba da yawo kuma ta ci gaba da mamayar amfanin, wanda dole sai ƙarshe shi manomin ma har ya haƙura da feshin. Don wallahi na sani da yawa daga cikin manoma akwai wanda duk kwana 3 sai yayi kamar ya feshi, amma duk da haka bai tsira ba daga wannan annobar ƙwararrukan da suke lalata amfanin gona. To jan hankali shi da gwamnati ta saka ido sosai, domin musamman bana ni a nan yankin Kura zan iya cewa da yawa manoma sai ya kamata gwamnati ma ta shigo ciki ta taimake su. Mutane sun yi asara sosai abin da ya shafi tumatir nan da yalo da kuma tattasai. Akwai buƙatar jan hankali ga gwamnati ta saka ido akan harkar magungunan nan da ake shigo da su, da su kamfanonuwan masana su dinga yin bincike akai shi maganin nan ma yaya ake amfani da shi su manoma, kuma su kamfanonuwan ya suke tsara magungunan da suke kawo wa manoma suke amfani da shi. Wannan shine jan hankali nake so in yi insha Allah.
To masu sauraro, kuna sauraron shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa da ke zuwa tasha Ambasko Radio. Kafin shirin namu ya ɗora, bar makarɓi waɗannan saƙonnin.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su
bukatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Taɓa ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fisa.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali. Wanne ne? Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Nan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙiro shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Zami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Zami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Zami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To madalla, da yake kwanaki kaɗan suka rage kafin shigo watan azumin Ramadana. A yanzu haka 'yan kasuwar Kantin Kwari sun ce sun shirya tsam na ganin cewa sun a yanzu haka 'yan kasuwar Kantin Kwari sun ce sun shirya tsam na ganin cewa sun magance duk wasu ɓata gari da ke kaiwa su kuma musamman a wannan lokacin watan azumin Ramadana kayayyakin sallah. Shugaban kasuwar Kantin Kwari Alhaji Isaac Alkasim ne bayyana hakan. Ya ce shekaru da dama akan samu ɓata gari da ke shiga kasuwar tare da damfarar mutanen da basu je basu gani ba. Amma a cewarsa tuni shirye-shirye suka kammala na ganin cewa an ɗauki dukkan matakan da ya kamata domin ganin cewa al'umma sun shiga kasuwar lafiya sun fito lafiya, musamman a wannan lokaci na azumin watan Ramadan da ke gabatowa. To yanzu kun barin sada ku da wakiliyar saƙonni wato Hawa Awal Muhammad domin karanto saƙon da kuka aiko a cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa.
Zan fara karanto sakonnin ra'ayoyin masu sauraron mu daga dandalinmu na Facebook kan Ramadan Basket, inda za mu fara da saƙon Abubakar Dahiru na Ibawa, inda yake cewa gaskiya babu abin da na yi, amma in dai ita ta yi min babu abin da zai sa da ki amsa. Shi ko saƙon Sultan Yahuza cewa ya ce ai ni bani da budurwa ma, Allah ya bani budurwa. Shi ko ra'ayin Hassan Sani M Dahir cewa yi ni kadai nake rayuwa irin ta dan bado. Sakon Nafi'u Lawan Jiji Dutse cewa yi akan Ramadan Basket sai dai a fasa soyayyar gaskiya. Shi ko Najibullahi Abdullahi cewa yi yan mata sun zuba ido suna jiran Ramadan Basket, ku jira sai komai ya sauka da kaso 2/3. Shi kuma na sako na cewa a'a ban fara ba, amma na kusa bawa masoyiya ta Ramadan Basket, Allah ya nuna mana lokaci.
Idan na kai zan gaya muku. Sako daga Salisu Suleiman Fata. Shuka Salihu Umar cewa ya ina ai bana sai dai ai haƙuri, ni kaina inda za a kawo min so nake. Shuka Isa Sarkin Yaƙi cewa ya ai su ma mata ba ta wannan suke yi ba saboda halin da ake ciki na taɓarɓarewar arziki. Shi ra'ayin Ibrahim A Nasara cewa ya mata su rama kura aniyar, duk wacce saurayinta bai samu ya kawo mata ba to ita ta kai mar. Hassan Suleiman Umar cewa ya ba ku faɗa daidai ba, budurwa ce take bawa saurayi. Inda Hassan Nasir Musa Gwammaje ke cewa wannan ai sai dai yaran yan soyayya ne za su yi. Ita ko Hafsa Ahmad cewa ta Allah ya sa muna da rabo. To me yasa su matan ba sa kaiwa samarin su? Lallai su ake kaiwa, yanzu fa matan sun fi samarin samun kuɗi. Za mu karkare da ra'ayin Suleiman Muhammad inda yake cewa ha ha ha, masoya ana magana, duk wanda zai kai ya tabbatar cewa tana son shi, shi kuma za ta aura, domin kuwa kana kai mata idan ba ta son ka za ta kai wanda take so ne. Saboda haka samari a kiyaye, akwai mata mayaudara. Iyakacin sakonnin da za mu iya ɗauka kenan.
To kuma da za ku aiko da sakonnin ku ta cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa akan labaran da muke kawo muku a cikin shirin, ko muna dakon sakonnin ku sai mun ji daga gare ku. Wanda da sakonnin mu ka ƙarshen wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum tashar Amasko Rediyo da yan abokan aiki doka ji muryoyinsu, musamman abokin gabatarwa Hajar Adam Ladan Ajumawa, ne kam sunana Bashir Idris Ungo ke cewa ku biyo ma shiri na gaba kan nan. Wassalamu alaikum.